Bismillahirrahmanirrahim. Asmi babi na 10. Kin fi kowa sanin mahaifiyarki mace ce mai ba ma yaranta tarbiyya yadda ya kamata. Bata yarda ɗanta ko ‘yarta ya taka na gabansa ba. Next time ki respecting Ramla, kin ji? Ko me kaki mata magana yanda idan ta kaki mayar mata da magana. Yanda mom ba za ta bar su Yusra ko suna na su miki rashin kunya ba, ke ma ba za ta so ki mana gaban ki ba, but ya isa, okay? Yadda mami kai ta idanunta na cicciko da hawaye. A hankali mami ta kai hannunta gefen cikinta ta ce, "Wajen na miki ciwo? Na sa doctor ya kawo miki magani?" Girgiza mata kai ta yi ta ce, "A'a, baya yi." Mami ta ce, "To yi sallah abinki." Gwaggo ta ja tsaki ta ce, "Wallahi ta ƙara taɓa 'yar nan ta gani. Yo ita uban wa na ga tana girmamawa? Girmama ni take? Mata ba ta sai girman kai ji take tafi kowa saboda ta yi boko, bokon da a gidan ɗana ta yi kuma da kuɗinsa banza kai sha sha sha. Mu zuba ni da ita, zan nuna mata matsayinta." Mami dai ta wuce ta fita. Asmi ta ɗauki hijabin da ta gani kan gadon wajen ta saka ta yi sallah. Magrib da isha ma da aka yi, Gwaggo da tunda ta fara sallah take kallon ta ce, "Ki wa Allah a sama ki tashi ki cire hijabin nan mu je mu ci abinci, ciki na sai kuka yake." Tashi ta yi ta cire hijabin, ta warware mayafinta ta sa a ka, ya dan sauko mata shoulder. Gwaggo ta yi gaba ta biyo ta a baya. Su ya Mustapha duk suna falon, bal ma suke kallo a TV. Falon da ya Abdallah da ya Faisal da matarsa ke ba su abinci, shi kaɗai ne bai ci ba sai ya Hamid shi ma. Hamid ya kalli Asmi fuskan shi a haɗe ya ce, "Kawo min ruwa." Hararsa Gwaggo ta ce, "Ba za ta kawo ba, baka ga kalan dukan da ta gama ci ba?" Taɓa baki ya ce, "Inda sabo ai ta saba yanzu." Wani mugun kallo yayyinsa suka yi mai, ya ɗan yi murmushi. Haushin mom yake ji sosai a ransa. He hates the woman wallahi, saboda yadda take da duka da girman kai da faɗin rai. Haka su aya suka wahala a hannunta. Shi bai san me baba ya gani a jikinta take zaman aure da irin matar nan ba. Wucewa fridge Asmi ta yi a kicin, tana tafiya a hankali ta sa ruwa a tire da cup ta fito da shi ta zo falon, kanta a ƙasa ta zo gaban shi ta ajiye. "Gashi yaya." Za ta juya masa fa ya ce, "Zo nan." Faɗuwa gaban ta yi ta gyaɗa mai kai ta zo gaban shi, babu wasa kan fuskan shi. Like a big brother ya sa hannu a aljihun shi ya ciro wayan shi ya kunna flash ya nuna mata gefen shi ya ce, "Sit." Zama ta yi a hankali. Gwaggo ta ce, "Yawa, duba min ita." Hannun shi ya ɗora saman kanta ya juyo da fuskanta yana haska kumatunta. Mami ma ta fito ta tsaya kansu, sannan ya sauke wayan ya ce, "Inda kika buge na miki ciwo?" Girgiza mai kai ta ce, "A'a yaya." Hannun shi ya kai a hankali ya taɓa gefen cikinta saman riga. Da kyau jin wajen is not hard, ya ɗan sauke ajiyar zuciya yana kallon yadda take runtse idanu. She need drugs. Hannun shi ya cire ɗan murmushi ya mata tare da shafa kanta ya cike da ƙauna ta ɗan uwa ya ce, "It's okay. Don't fight with your sister again. I will buy another ice cream for you gobe." Abdallah ya ce, "Wani flavor kike so? Ni ma zan siya miki." Faisal ya ce, "Akan strawberry flavor ta yi faɗa, ni ma zan siya mata gobe." Hamid ya ɗan harare ta ya ce, "Sweetheart, I will also buy for you." Murmushi kaɗan ta yi, feeling so loved. A hankali ta ce, "Na gode yaya." Mami ta yi murmushi tana kallon ta. Gwaggo ta ce, "Sako mu ci abincin." Ya Mustapha ya ce, "Je ki ci abinci, zan fita na kawo miki drugs." Tashi ta yi zuwa kujeran da Gwaggo take ta zauna suka fara ci, tana ɗan jin nauyin yayyinta dan ba ko da yaushe take ganin su ba. But kuma tana son su sosai, suna da kirki and suna son ƙannun su suma. Parking yayi a hankali tare da kashe motan, ya kalli paper bag da ke gefensa kan kujera yayi jim, sai kawai ya tashi ya kai hannu ya ɗauka tare da ƙofan ya fito. Ya rufe ya fara tafiya zuwa flat ɗinsu. Ko kaɗan bai san yayin shi kowa na falon ba. Hakan yasa kai tsaye ya buɗe ƙofan ya shigo. Tsayawa yayi ganin kowa har da mami duk a falon, ga Gwaggo da Asmi da ta yi tsuri gefen Gwaggo ana kallon ball. Baba ne kawai baya falon. Duk juyawa aka yi ana kallon sa banda Asmi da tana ganin shi ne ya shigo ta maida fuskanta TV. Ganin yadda kowa kallon shi yake yasa da sauri ya ɓoye abin hannun shi a baya. Ya juya da sauri zai fita daga falon. Mami ta ce, "Hamadi." Cak ya tsaya haka nan gaban Asmi ya faɗi ba tare da ta ɗauke kanta daga TV ba. Mami ta ce, "Ina za ka daga shigowanka? Ina ka je ban ganka ba tun ɗazu? Come." Ɗan jim yayi sai kawai ya sa hannu ya maida ƙofan ya rufe haɗari. Kanshi a ƙasa ya fara takowa wajen mami. Mami ta bi paper bag ɗin da kallo ta ce, "Me ka sayo?" A gefen ta ya ajiye paper bag ɗin da sauri ba tare da ya ce komai ba, kawai ya juya kowa na falon ya bi shi da kallo ya wuce stairs. Gwaggo ta ce, "Mara mutunci, me ya kawo miki banda ni? Ko ni ba mutum ba ce?" Mami ta sa hannu ta buɗe paper bag ɗin, fari ba logo a jiki, kawai sai ta ɗago kai ta kallo sama har ya shige ɗakin su. Sai kawai ta sa hannu ta ciro ice cream a babban cup, strawberry da aka yi breaking cone da chocolate da so many orishi ciki, ga cokali. Ta kalli Asmi da idanunta ke TV ta ce, "Ma'u, gashi yayanki ya sayo miki ice cream." Kowa na falon sai da mamaki ya kashe sa, barin ma Hamid da ya wani zaro idanu irin na gulman nan. Asmi ta kalli mami sai ta kasa tashi ta amsa. Gwaggo ta ce, "Tashi ki amsa, Hamadi ya siya miki, ya ga kin ci bakar duka uwa jaka." Tashi ta yi zuwa wajen mami a kunyace ta sa hannu ta karɓi ice cream ɗin. Mami ta ce, "Ki je ɗaki ki sha abinki." Ba ta yi musu ba ta wuce ɗakin Gwaggo tana kallon ice cream ɗin da ya daɗaɗa mata rai. Dan ɗan satan kallon sama ta yi kafin ta buɗe ɗakin Gwaggo ta shige. Gwaggo ta ce, "Dokta, kai ka aika shi ya siyo abin ne?"
Girgiza mata kai yayi Mustapha ya miƙe ya ce, "Bari na sayo mata magani." Su Abdallah su ma suka ma Mami sallama suka fice flat ɗinsu. Hakan yasa da sauri Hamid ya tashi ya zo wajen Mami, cikin whispering ya ce, "Mami, Hamadi siyan ice cream for a girl is unbelievable." Hararar shi Mami ta ce, "Munafuncin ka yake sa Hamad baya shiga harkan kowa. You give meaning to anything. Dan ya me dan ya saya ma Asmi ice cream? Ba a gaban su ta ci duka ba, yana da tausayi." Hamid yana wani murmushi ya ce, "Mami, ko dai ko dai, hihi." Tallabe mai ƙeya Mami ta ce, "Kaga, sai da safe." Ta tashi tana murmushi, ta yi stairs abinta ta shige ɗakin ta. Shi ma ya tashi ya ce, "Bari na je na samu ɗan iskan nan." Ɗakin su Hamid ya buɗe, Hamad baya ciki, it seems yana bayi. Kayan jikin shi ya rage, daga shi sai singlet da boxer. Ya zo gaban bathroom ya jingina da bango, ya yi folding hands ɗin shi yana jiran ya fito. Kusan 5 minutes ya a wajen, Hamad ya buɗe ƙofa, ya yi wanka, yana sanye da wani ash color joggers da white t-shirt na polo mai kyau, ga kayan da ya cire a bayi a hannun shi. Haɗa ido suka yi da Hamid da ke mai wani kallon kalan kallo. Da sauri ya ɗauke kai ya fuske ya fito zai wuce. Karab Hamid ya sha gabansa ya ce, "What's that you did earlier?" Cak ya tsaya ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "I don't know what you are talking about." Dariya ke neman kubce Muhammad ya ce, "Ƙarya kake, munafiki. Why did you buy ice cream for Asmi?" Tambayan kamar zai sa ya nutse a ƙasa, sai kawai ya ma juya ma Hamid baya kamar zai ƙara komawa bayan. Hamid ya riƙe shi ya fashe da dariya cike da iskanci ya ce, "So you are in love?" Watsar da kayan hannun shi a ƙasa ya ce, "Stop Hamid, leave me alone." Tsabagen son ya ƙure shi Hamid ya ce, "To kai da ba ma ka sanya ake sex ba, how would you be intimate?" Wani kalan tura Hamid ya yi da ƙarfi kamar zaki ya wuce da sauri ya sunkuce laptop ɗin shi zai fice daga ɗakin. Hamid ya ɗaga murya ya ce, "Google what is sex and start learning tun yanzu kafin a sami matsala bayan aure." Da sauri Hamad ya fita yana bugo ƙofan. Me Hamid zai in ba dariya ba? Dariya har yana faɗuwa gaban bayi. It's not like Hamad bai san sex ba, but he can swear bai san yaya ake ba. Kunya irin na Hamad daban ne a duniya. He hates maganan banza, he hates looking at abubuwan banza ko iskanci ko tsiraici ko maganan kiss bai so a inda yake. Yanzu saboda ɗan maganan nan zai iya karsa har su koma Kano ya daina zama ɗakin nan kenan. Ya dinga avoiding ɗin shi. Ba lallai yana son Asmi ba ma. Kawai shi tsokanan shi yake yi. Ya san tausayin yarinyar ta bashi ya sayo mata ice cream kamar yadda su ma suka ce za su saya mata. Da ƙyar ya gama dariyan ya duka ya kwashe kayansa ya je ya ijiye masa ya faɗa gado abinsa sai bacci. Babu kowa a falo, hakan ya sa ya wuce dining kawai ya ma ajiye laptop ɗin shi ya wuce kitchen ya ɗauko ruwa ya ja kujera ya zauna ya buɗe ruwan ya sha yana sauke ajiyan zuciya sannan ya fara aiki. Almost 30 minutes shi kaɗai a falon yana aiki aka buɗe ƙofar aka shigo. Hakan ya sa ya ɗago kanshi, karab suka haɗa ido da Ramla wacce tana ganin shi ta ci burki gabanta na faɗuwa. Haka nan cikin duka yayyinsu ba ita kaɗai ba, all of them sun fi shakkan ya Hamadi, cause babu wacce yake wasa da ita, babu wacce ta taɓa ganin haƙorinsa, bai taɓa mata magana ba. Gashi yana da kwarjini. Wani kallo ya mata da yasa bata san sanda ta sauke kanta ƙasa ba ta ce, "Dama wajen Asmi na zo." Ba yabo ba fallasa ya ce, "Get out." Har tsakiyan kanta ta ji muryar shi. Kusan tun da ta sanya Hamadi, this is the first time maganar da yake mata. Gyaɗa mai kai ta yi ta ce, "Tam, sai da safe yaya." Ta juya ta buɗe ƙofa ta fice. Wuraren 11:30 Asmi ta fara jin munsharin gwaggo sosai. A hankali ta lallaba ta sauka daga gadon ba tare da ta making sound ba. Tana riƙe da veil ɗinta a hannu ta zo wajen ƙofa. Kamar barauniya ta buɗe ƙofa, a hankali ta fito tana mai da ƙofan ta rufe. Ta juya da sauri tana tafiya a hankali sadab sadab tana warware gyalen tana ƙoƙarin yafawa don ta rufe gashinta. Ta wajen ƙofa, daidai ta kai ƙofa ta sa hannu za ta buɗe ƙofan ta ji saukan zazzaƙan murya that is so calming and soothing a kunnuwanta. "Where do you think you are going?" A mahaukacin firgice ta juya, karab suka da idanu da ya Hamadi da ke zaune a dining ga laptop gaban shi da bottle water a gefe ya tsare ta da crazy eyes ɗin shi. Kawai sai ta ji ta ɗimauce, jikinta yayi wani iri. She couldn't stand his gaze at all. Ta ma kasa magana, gabanta sai faɗuwa yake. Sai kawai ta juya ta wuce. Hakanan sai ta sake samun kanta da so ta kalle shi. Dago idanunta ta yi kamar mara gaskiya ta kallo shi. Haɗa idanu suka yi, mugun faɗuwa gaban ta yi ta buɗe ƙofar ɗakin Gwaggo da sauri ta shiga. Daidai ya Mustapha na shigowa da ledan magani a hannun shi. Dining ya wuce ya zauna yana kwala ma Asmi kira. "Asma'u, Asma'u!" Daga ciki Asmi ta ce, "Na'am." Fitowa ta yi, gani ya Mustapha a dining yasa ta je wajen ta tsaya gefensa ba tare da ta yarda ta kalli inda ya Hamadi yake ba. Magunguna guda biyu ya ciro ya ce, "Bibbiyu zaki sha. Duba firij, idan akwai ice ki sa a kumatun ki kar ya kumbura, idan babu ki sa ruwa a leda yayi kankara zuwa anjima." Yana mai kai ta yi ta wuce kicin, shi kuma ya tashi ya kalli Hamad da ke aiki ya ce, "Good night." Yana mai kai yayi. Asmi ta fito da bottle water, ganin babu ya Mustapha duk sai ta ji wani iri. Magungunan ta ɗauka daga dining ta wuce ɗakin Gwaggo da sauri. Tana shiga cikin ɗakin Gwaggo ta mai da ƙofa ta rufe. Ta jingina da ƙofar, hannayenta biyun da ke riƙe da bottle water da magani duka ta ɗaura akan ƙirjinta da ke bugawa non-stop. Why is her heart racing saboda ya Hamad? Sai ka ce Yau ta fara ganin shi, to ko dan bai taba mata magana bane. Anytime suka zo sallah ma hardly take ganin shi, dan baya shiga mutane. Wani zubin daga ranar da za su zo sai ranar sallah take ƙara ganin shi. Ta kai 2 minutes tsaye a wajen, sannan ta wuce ta zauna bakin gadon, ta buɗe maganin, ta buɗe ruwa ta sha. At first bata son magani, but dukan mom yasa ta koya ma kanta shan magani da kanta. Cause drawer su na ɗaki baba na ijiye musu basic magunguna haka, irin su paracetamol, ibuprofen, maganin ciwon mara da first aid kit. She learned to take care of kanta. Kallon gadon ta yi yadda Gwaggo ke maka uban munshari abinta, ta rakuɓe ta kwanta gefe, duk da ga uban space. Ta shiru, gabanta sai faɗuwa yake. She wanted to go back to side ɗinsu. Hakan sai sa laifinta ya ragu. Gashi an hana ta fita a nan, and she knows mom ta san ba a side ɗinsu ta kwana ba. Hannunta ta kai saman kumatunta da ta ji yana mata zugi. Ta kai hannunta saman cikin nata shi ma da ke mata zugi. Sai ta yi shiru, hawaye ya gangaro mata. Bata taba iya bringing kanta to ask herself me yasa mom is always beating her ba. Mom bata tausaya mata. Mom hit her kamar she's not her mom. Tana son mom, but mom bata son ta. Ɗazu da ta rungume mami, she wished mom ta rungume haka. Hawaye ta ƙara sharewa. A haka ta gama tunane-tunanen ta, bacci ya awon gaba da ita. Around 1 ya gama abin da yake, don har Abba sai da ya shigo still bai gama ba. Kashe system ɗin shi yayi, ya ɗan kalli ƙofar ɗakin Gwaggo, sai kuma ya miƙe tsaye a hankali ya wuce kicin. Freezer ya buɗe, ya ɗauki ruwan da ta saka da ya ga yayi kankara, ya ɗauka, ya ɗauki bowl ya sa wasu ruwan a freezer in case za ta yi amfani da shi gobe. Ya fito daga kicin ɗin yana tafiya a hankali, ya wuce gaban ɗakin ya tsaya yayi ɗan jim. Hannu ya ɗaga ya ɗora kan ƙofan, yayi knocking kaɗan. He could hear munsharin Gwaggo daga wajen. Sake knocking yayi a hankali, but still shiru. Ya sake jim. A tausashe, cikin 'yar ƙanƙanuwar murya da ke ratsa mind ya ce, "Asma'u." Firgit Asmi ta farka ta buɗe idanunta, don har cikin zuciyarta ta ji yadda aka kira ta. Da muryar bacci da ke a hargitse ta ce, "Na'am." Ɗan jim Hamad ya yi kusan 10 seconds, sannan calmly, dan ya san bacci take, kar ya firgita ta, ya ce, "Open the door." Tashi ta yi daga gadon da sauri ta sako ba tare da ta ma san ɗan kwalinta baya kanta ba. Ba ta da kayan bacci a nan, so gown ɗin atamfan ne ke jikinta. Ta taho wajen ƙofan kai tsaye, ta sa hannu da ɗaya ta buɗe ƙofan, while ɗayan hannunta na kan idanunta tana murzawa saboda bacci. Sauke eyes ɗin shi Hamad ya yi kan fuskanta. She's not even looking at him. Sosai idanu take saboda bacci. Idanun shi ya ɗaura kan lafiyayyen haɗaɗɗen kitson da aka mata da yayi kyau sosai. Da sauri ya sauke kanshi ya maida kan fuskanta for the second time. A hankali ya ce, "Asma'u." Da sauri ta ɗago kanta ta kalle shi, tana sauke hannunta daga kan idanunta da suka kada saboda bacci, ga kumatunta da ya ƙara ja inda aka mare ta. Gabanta na faɗuwa saboda yanda ya kira sunanta. Tsare ta da idanu yayi na kusan 10 seconds. Dukansu babu wanda ya yi magana. This time around shine ya fara janye idanun shi daga kanta, ya mika mata bowl da ruwan ice ke ciki ya ce, "Put this a fuskanki." Bowl ɗin ita ma ta kalla, sai ta gyaɗa mai kai. A hankali ta sa hannuwanta kan bowl ɗin za ta amsa, sai bai saki ba. Hakan ya sa ta ɗago kanta ta kalle shi. Ganin bai sakin mata ba, haɗa idanu suka yanda ta ga yana kallon ta ya sa ta sauke kanta ƙasa da sauri. Har lokacin hannuwanta na kan bowl ɗin tana jira ya sakin mata. Cikin ƴar ƙanƙanuwar murya da ita kaɗai za ta iya jin maganar sa, Ahmad ya ce, "Next time if anyone tries to slap you, use your hands or elbow ki kare fuskanki." Dan ɗago kanta ta yi ta ɗan kalle shi, har tsakiyar zuciyarta take jin muryar shi da ke da bala'in daɗi. Ga ƙamshin da yake yi da ya cika wajen. Ba wai fuskan shi ko expression nashi shows he care ba ne, but his words are so deep a heart ɗinta that translate as he cares. Bai so ya ga kumatunta sun yi jan mari. Sauke kanta ƙasa ta yi, sannan ta gyaɗa mai kai a hankali ta ce, "Tam, thank you for the ice cream, ya Hamad." Sakin mata bowl ɗin yayi ta hanyar jaye hannayen shi daga kai, ya juya da sauri kamar wanda ya ji kunya, murya ciki ciki ya ce, "Mami na siya ma, not you." Ya wuce dining da sauri, haka nan sai ta kasa komawa ciki, ta tsaya a wajen kamar an kafe ta. He looks so cute. Godiyar da ta mai ne ya basa kunya. His shyness is charming. Laptop ɗin shi ya ɗauka da ya kashe da ragowar ruwan bottle water da ya rage, ya juyo. Haɗa ido suka yi, da sauri ta jaye nata idanun. Gabanta na faɗuwa, ta koma cikin ɗakin da sauri ta mai da ƙofar. Ɗauke kai yayi ya wuce ya kashe wutan falon kafin ya yi stairs ya shiga ɗakin su. Hamid ya yi nisa a bacci. Ajiye komai yayi ya faɗa bayi, ya fito ɗaure da alwala. Dadduma ya shimfiɗa ya yi nafila, sannan ya tashi ya zo ya hau gadon ya kwanta. Tana mai da kofan ta sake jingina da kofan ta yi shiru, duk wani motsin shi a falo tana ji har ya gama kashe wutan, sannan ta juyo ya rufe kofan dan baka jin walking step ɗin shi. "What's wrong with her?" Ta yi magana a hankali. Wucewa ta yi gaban gadon ta zauna, ta ɗauki kankaran ta ɗaura saman kumatunta, sai ta ji sanyi, da sauri ta cire ta ajiye bowl ɗin tana kallo. Sake ɗauka ta yi ta kai kumatun, kusan 3 seconds ta ajiye, ta kasa jure sanyin, sai kawai ta ajiye bowl ɗin ta kwanta, sai tunanin ya Ahmad take da yanda ya kira ta Asma'u da maganar da ya mata. Muryar shi is so soothing, she can't even explain, and so calm. Ga wani irin natsuwa da kwarjini da haiba da tunda take bai taɓa ganin namiji mai kalansa ba. Ga idanu kuma, kwallin da yake sawa na mai bala'in kyau. A haka bacci ya awon gaba da ita.
Wajajen 4:30 na asuba Gwaggo ta farka, tana kunna wuta ta kalli Asmi da ta dukunkune ta ce, "Ke ga jin sanyi amma kin kasa tashi ki ɗauki abin lulluɓa." Sauka ta yi daga gadon ta wuce durowa ta ciro bargo ta zo ta buɗe ta lulluɓa mata, sannan ta wuce bayi ta ce, "Bari na bar ta ta ɗan ƙara bacci, na san ta ci baƙar wuya a hannun muguwar uwarta." Sallah Gwaggo ta fito ta yi, tana kan dadduma tana kallon Asmi da ta kudundune a bargo. Sai jan carbinta take. Around 6 ta faɗa bayi ta yi wanka, ta zauna ta cicciro abubuwan shafe-shafenta ta fara shafawa masu sweet ƙamshi. Abin da ya tada Asmi kenan, ta buɗe idanun tana yaya bargon ta tashi zaune, a hankali ta ce, "Gwaggo, me ke wari?" Kallonta Gwaggo ta yi za ta zage ta saboda yadda take kiran manta na wari, ta buga salati. "Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, billahi lazi idan uwarki bata roƙe ki gafara ba sai Allah ya soya ta a jahannama. Kalli sun tume man kumatu kamar an zuba yeast." Da sauri looking confused Asmi ke kallon Gwaggo da ke surutu. But ganin yadda take kallon fuskanta yasa a hankali ta kai hannunta saman kuncinta da mom ta mara. Sai ta ji ya kumbura, ta kai ɗayan hannun ta shafa na ɓangaren dama. It's normal. Hannuwanta kansu sai suka yi kamar ta ɗora ɗaya a tudu ɗaya a flat surface. Sai kawai ta tashi da sauri ta wuce bayin Gwaggo. Tana buɗe ƙofa ta tsaya turus tana kallon madubi yadda kumatunta na hagu ya kumbura kamar tana ciwon hango ko ciwon haƙori, har da wajen lips da jaws ɗinta sai ta yi looking kamar ba ita ba, ta wani irin muni a idanunta. Wani irin sosa mata rai abin yayi, bata san sanda ta duka ta fashe da kuka sosai ba, like she is feeling super hot. Ta kai kusan 30 minutes a bayi Gwaggo ta ce, "Wai har na gama shiryawa tsaf na saka kayan sallah ba za ki fito ki yi sallah ba?" Da ta tashi idanunta sun yi jazo, ta fito kanta a ƙasa ta saka hijabi ta yi sallah. Tana idarwa ko azkar ba ta yi ba ta miƙe. Ya faɗo gado ta ja bargo har saman kanta. Gwaggo ta ce, "Yau na ga ikon Allah, tashi ki je ki yi wanka, yanzu zan je can ɗakin ku da karɓo kayan sallan ki mu tafi masallaci." Toshe bakinta ta yi, ba ta so Gwaggo ta san tana kuka, ta danne ta ce, "Ba zan je ba." Tsaki Gwaggo ta ja ta miƙe ta ce, "Na dawo ɗakin nan baki yi wanka ba sai an ji mu a gidan nan." Ta wuce ta fita. Wajajen 7:15 Gwaggo ta dawo da leda a hannunta wanda Ramla ta haɗa mata komi da za ta saka. Dan ƙa'ida ran nan sallah kowa kayan da Abban Kano ya ɗinka ma kowa yake sakawa. Ganin har lokacin akan gado gashi masallacin da suke zuwa 8 ne yasa Gwaggo ta ce, "Au, baki tashi ba, bari ki gani." Bayan ta ajiye ta fito falo tana rafka ma Abba kira. "Abubakar, Abubakar, Madina, kai Abubakar." Ko da Abba ya buɗe ya shiga, sakowa Mami biye da shi, ya shirya tsaf cikin manyan kaya da malum malum, ga agogon da Hamadu ya siya mai wrist nashi. Mami ma ta saka lace mai kyau, ta saka sarƙar da Hamadu ya siyo mata. Shi ma Hamid ya shiga sakowa, ya yi bala'in kyau cikin shaddansa sky blue da aka mai jumper da aiki mai kyau. Abba ya ce, "Gwaggo, lafiya?" Rai a ɓace ta ce, "Ka gani da Asama ne take mun bori, uwa ni ce na kumbura mata fuskan. Wanka ta ƙi, wai ba za ta masallaci ba saboda uwarta ta naƙasa mata ɓarin fuska." Wani kallon takaici Abba ya ma Gwaggo, sai kawai ya wuce ɗakin Mami. Ta bisa Gwaggo ta bi Hamid da ke kan kamshi ta ce, "Kawa Allah samin turaren nan da ka fesa da ke kamshi. Ja'iran can cewa ta yi wai wari turare na yake." Hamad ya ce, "Daman baki san tsami turaren ki yake ba, Gwaggo?" Haɗe rai Gwaggo ta yi ta ce, "Ni dai zaka san min ko ba za ka san min ba?" Daidai Hamad ya fito cikin exactly kalan kayan Hamid da sun mai bala'in kyau, yana sakowa daga stairs Hamid ya ce, "Turarensa ne, ki tambaye sa." Tsaye a Gwaggo ta tana kallon sa inda yake tafiya a nutse ta ce, "O Allah, ka nuna min auren Hassan da Husaini, kai Allah ya Muhammadi natsuwa, ina ma haka Hamidu ke da natsuwa." Dai a ɓace Hamid ya ce, "Me kika ce?" "Ubanka na ce," ta amsa shi tana murmushi tana kallon Hamad da ya haɗa fuska. Abba ne ya fara shiga ɗakin da sallama ya ce, "Husna." Da wani irin sauri Asmi ta tashi, don gidan nan kaf bata ga wanda baya girmama Abba ba. Shine babba, har baba respecting Abba yake sosai kuma ya manyanta. Yaya bargon ta tashi ta zauna ta ce, "Na'am Abba, ina kwana?" Daga Abba har Mami kumatunta suka bi da ya kumbura, gashi ta kuka sai idanunta su ma suka tashi. Ƙaraso a wajen gadon Abba ya ce, "Subhanallahi, dokta bai baki magani ba ne?" A hankali ta ce, "Ya bani na sha, amma ya ce na sa kankara jiya. Na fara sa sai na yi bacci ban sa da kyau ba." Tana maganar sai hawaye suka sake faɗo mata, ta share da sauri ta sauke kanta ƙasa. A sanye Abba ya ce, "Ya isa, tashi ki wanka mu je masallaci. Dokta sai ya ƙara duba ki." Gida ma Abba kai ta tashi a hankali ta wuce bayi. Abba ya wuce ya fita, duk zuciyar shi ba daɗi. Mami ma haka suka fito, duk an shigo sai ya Mustapha, kowa ya ci gayu. Abba ya kalli agogon hannunsa ya ce, "Ina ga masallacin 8:30 za mu je ko na 9, doctor. Please ka duba yarinyar nan, kumatunta ya kumbura." Da sauri ya Mustapha ya ce, "Bata sa ice ba ne?" Mami ta ce, "Ta fara wai sai ta yi bacci." Abba ya bi duka yaran nashi da kallo, sun yi kyau sosai. Kallo ɗaya Hamad ya ma Mami ya ga sarƙan da ya saya mata. Abba ya sa agogon, ya Mustapha ma ya saka agogon da ya saya ma. Hakan ya mai daɗi sosai. Bata wani jima ba ta fito ta zazzage ledan har da cream Ramla ta sa mata, shaf shaf ta sa kayan atamfan da Abba ya musu mai kyau. Gold atamfa mai blue ne embellish, an mata riga da skirt da suka zauna a jikinta. Bata ɗaura ɗan kwali ba, hijab kawai ta saka, ta fesa turare, ta sake kallon madubi. She feels pathetic, she feels down.
She's feeling like the most ugliest girl in the world. Zuciyarta yayi baƙin ƙirin ba daɗi. Daga hannuwanta ta kalla, lallenta da duk sun gwalje. Nothing is right about her banda kitso da ɗinki. She's.